أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جوف الفراح، درسي نترى مجلسي 62. الحمد لله نعمده بكل ما هو له أهل، والصلاة والسلام على النبي الكريم وآله الكرام ومن سلك نهجهم من الأصحاب وسائر الأمة ووالاهم بإحسان إلى يوم التلاق. أما بعد، واستمر الأسقلاني ينقل عن عياض قائلا. جي من كوانا cikin ciro maganganun da Asqalani ya sharhanci hadisan tsafi da ake riya wai an wa annabi. To a cikin maganganun da yake cirowa mun kwana kan maganar alƙali Iyad. Ya ci gaba da ciro maganar alƙali Iyad yana cewa wa yakunu qawlu fi riwayati al-ukhra, faɗin sa a ɗaya riwayar zai zama attaka da yunkiru basarahu, har ya kusa ya daina gani, ai sara kallazi ankara basarahu, ya zama kamar wanda ya daina gani. Biyaisu innahu idza ra'a shay'a yukhayyalu ko yukhayyilu annahu ala ghairi sifatihi, ta yadda yakan ga abu sai kuma ya sawwarta cewa ba abun ba ne. Fa iza ta'ammalahu Arafa haqiqatahu, sai ya lura sosai sai ya gane shi ne. Wa yu'ayyidu jami'a ma taqaddama. To a nan ban fahimta ba, shi alƙali Iyad din ne ke faɗa wa yu'ayyidu jami'a ma taqaddama, amma zahirin magana tana nuna ta Asqalani ce. Yake cewa annahu lam yunqal anhu fi khabarin min al-akhbari annahu qala qawlan fa kana bi khilafi ma akhbara bihi yu'ayyidu jami'a ma taqaddama. Kasancewarsa sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa cirowa daga wani hadisi daga hadisai ba daga gare shi cewa ya faɗi wata magana da saɓaninta ya faru, yu'ayyidu yana ƙarfafa jami'a ma taqaddama dukkan abin da ya gabata. To kamar da nake ta faɗa dai ba mu zo ga warware batutuwan ba, amma su da kansu suna warware kansu cewa bai taɓa abin da ya saba da waƙi'i ba yana ƙarfafa dukan abin da ya gabata. Wannan jama'a ba shirme ba ne? A to abin da ya gabata da ce aka yi hankalinsa ya gushe, bai san yanayi bai san yayi ba. To aiko alamar yanayi bai san yayi ba ya faɗa ta saba. San da ya zama baya faɗa ta saba kenan yana sani, to wannan magana ta zama ƙarya kenan. Da ba ta na fahimta. Wannan yana nuna me? In dai abin nan da yake faɗa a yanzu haka ne, abin duk da ya faɗa baya saɓawa, kenan waccan magana da aka faɗa ta cewa yana abu bai san yayi ba ƙarya ce. Duk abin da yake yi a cikin watsakarsa yake. Kenan ina labarin wancan zance an masa tsafi ya shiga wani yanayi, sun ce mafi inganci wata 6, ta zama zancen banza. Wa qala Muhallab, da haka nace tambele ta yi. Muhallab ya ce saunun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama min ash-shayatin la yamna'u iradatahum kaidahum. Tsare annabi alaihi salatu wasalamu daga shaydanu bai hana su nufi yi masa kaidi. Faqad madha fi sahihi anna shaytanan arada an yufsida alaihi salatahu fa amkanahu Allahu minhu. Domin hadisi ya gabata a cikin sahihi cewa shaidan koko wani shaidani ya nufi bata masa sallah sai Ubangiji ba shi iko kansa. Fakazalika sihru ma nalahu min darrihi ma yudkhilu naqsan ala ma yata'allaqu bit tabligh. Haka nan shi ma tsafi, babu wani abu da ya sami annabi daga cutarwar tsafi wadda ka iya shigar da tawaya cikin abin da ya ta'allaka da iyar da aiki. Bal huwa min jinsi ma kada yanaluhu, Min darari sa'iril amrad, kawai abin da tsafi ya iya yi masa shine cutar wadda sauran cututtuka suke masa. Min da'afin anil kalam, kamar gazawa ga yin magana, aw ajizin an fi'ili ba'd al fi'ili, ko gaza yin wani aiki, aw hudusu ko hudusi takhayyulin la yastamirru, ko faruwar sawwarta abin da babu shi wanda kuma hakan ba ta ɗorewa, bal yazulu wa yaqwa yubdilu Allahu kaida shayatin, sai dai ya zama ya gushe kuma Ubangiji ya ɓata kaidin shaidanu. To ita ma wannan tambili ne. Ya ce tsafi bai cutar da shi ba cikin wani abu da zai shigar da tawaya a da saƙonsa, sai dai kawai kamar jinsin cutar wanda sauran cututtuka suke masa na gaza yin magana ko yin wani aiki. Duk a riwayoyin ba a yi magana ta ce annabi ya gaza yin magana ba, ba ta ce ya gaza yin aiki ba. Abinda take cewa yana zaton yana abu ba alalin baya yi. Kaga an kawo wani abu daban da ba shine hadisi ba don a warware matsalar hadisi da shi. Inda gaske suke za su iya, sai su kawo abin da ta faɗa sai su warware. Saboda inda za a faɗi wannan abin yadda ya ta faɗe shi ya tabbata an yi, ba wanda zai kawar da hauka gabaran ma'aiki. To muddin hauka ya tabbata, wali ya billah, ba batun cewa shari'a ba ta taɓu ba. To wani ma'auni ne da kai da ya nuna maka cewa ga abubuwan da aka iyar a lokacin kuma ba su taɓu ba, cewa daidai suke da yadda aka aiku? Baka da wata hanyar tabbatar da wannan. Saboda haka shi ma nan dai kamar da na faɗa tambele ne, domin ya bar nukudar ita maganar da ta ya ɗauko wani abu da ba shi ta faɗa ba ya warware. Mu ba wannan muke nema ba. Abinda Bukhari ya rawaito daga uwar mu'mina na Aisha muke son ai mana bayanin yadda wannan abin zai zama ya samu annabi kuma bai ba yi zuwa ga taɓuwar hankali ba. Har yau ba mu ji amsa ba. Wastadalla ibn al-Qassar ala anna allazi asabahu kana min jinsi al-barad. Ibn al-Qassar har yau Asqalani ne ke ciro waɗannan zantuka. Ibn al-Qassar ya kafa dalili da cewa abin da ya sami manzo Allah kana min jinsil marad, ya kasance daga nau'in rashin lafiya, kawai abin da ne rashin lafiya ce ta al'ada. Saboda faɗinsa amma ana faƙar shafani Allah, ya ce Allah ya warkar da ni, ashe kawai rashin lafiya ce ta nau'in rashin lafiya. Asqalani ya ce wa fil istidlal bi dhalika nazarun. To shi ma da kansa a nan bai gamsu ba, ya kwankwasa ya ce amma kafa hujja da wannan ana amma ana faƙar shafani Allah akwai duba, a ce cuta ce ta al'ada. To kuma ka kawo mutane kawai don ƙara yawan lamba, ka san shirme ki, shi da kansa ya rushe ta. To a ce cuta ta al'ada, cuta ta al'ada dama haka take, mutum yana abu bai san yanayi ba. Ko mu muna wannan ba ma'aiki ba alaihi salatu wasallam, ka gani. To haka wannan ita ma dai tambili ne. Lakin yu'ayyidul mudda'i, sai dai yana karfafan mai da'awar, mana yan bid'a ko mulhidi, kamar da ya ce anna fi riwayati Amra an Aishata inda al-Baihaqi, ya zo a riwayar Amra daga Aisha gurin Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, fa kana yaduru wala yadri ma waj'uhu, ya kasance yana ta kewayawa bai san takamaiman me ya same shi ba. To ina ciwo zai zama na al'ada, baka ma san me ya same ka ba. In kai ne ka san ciwon ka kake, in ciki ne ka san ciki ne, in baya ne, in kafa ce, haka ne ko mu duka ballantana masu ne. Saboda haka ya ce wannan yana karfafar maganar yan bid'a. To kuma suka zama yan bid'a bayan abin da nassin yake nunawa kenan. Suwa yan bid'a? Shi marwaitan nassin, ko kuma dai ka yadda da madalulinsa, wanda ma'anar wannan rushewar shari'ar musulunci, wal iyazu billah. Wa fi hadith ibn Abbas inda ibn Sa'ad, ya ci gaba da cewa ya zo hadisin Abdullahi ibn Abbas gun Ibnu a gurin Ibn Sa'ad, maridan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ukhiza anin nisa'i wat ta'ami wash sharab.
Manzo Allah ya rashin lafiya, aka hana shi iya kusantar mata, aka hana shi iya cin abinci, aka hana shi iya shan abin sha. To wannan ma dai kamar waɗancan, kun ga bai magana isnadi ba. To ba na son ɗauwala saboda ma fihi kifaya yuktafa bihi. Inda so samu ne in dinga ɗauko muku binne-binnen da suke ciki duka. Daga ciki ƙin magana kan isnadi. Ita dai isnadin wadda aka yi abin nan aka rawaito da isnadi ingantacce a gonsu, ba ta magana hana cin abinci ba, ba ta magana hana abin sha ba, ba wannan ne larura annabi ba. Ana sa mai da shi ciwo na al'ada, kasa cin abinci, kasa, ita tana maganar ras yake, illa yana abubuwa bisan yana yi ba. Wannan kuma magana ta Ibnu Abbas, a kawo isnadinta dan na bita. Me yasa bai magana isnadi ba? Irin matsalar su kenan. Wallahi akwai amana, ƙarancin amana a tare da su mutuka. Magana ce da ba dan yana son ta ba, kana kawo ta zai far maka. Ba ce isnadinta wahi ne. Amma gashi ya kawo ta a nan a muƙabilin mai isnadi sahihi a gunsu da ya maimaito a cikin Bukhari bakwai, ya maimaito a Muslim, ya zo a rututu yana kawo magana rarrauna a cikin ɗabaƙatu kuma na Ibn Sa'ad, wanda ba cikin mu'tabaran littafai gun sai abin da ya yi musu daidai. Fa haɓaɗa alaihi malakani. Sun maƙal Asqalani ya ci gaba da cewa wa huwa yatahaddasu an qaulil Bukhari, yana magana kan faɗin Bukhari hatta idza kana zata yawmin aw zata layla, har izuwa wata rana ko wani dare bisa shakku. Fa zakar al-Bukhari bi shakki, Bukhari ya kawo shi da wannan shakku, zata yawmin aw zata layla, hadisi na 5763, kitabu dibbi babu sihiri bishakki. Sannan Bukhari ya kuma maimaita wannan lafazi din a cikin kitabu dibbi din kuma a cikin babu sihir, amma a hadisi na 5766 kuma da sanadi iri ɗaya, bi nafsi sanad, ya ce haddathana Ubayd ibn Isma'il haddathana Abu Usama an Hisham an abihi an Aisha qalat. Haka yake 5762, haka ya zo da wannan isnadi 5766, sai dai hatta idza kana zata yawmin wa indi ya kura, ba tare da maimaita lafazin shakku ba. Nan ya faɗe shi da lafazin jazmi ba da shakku ba. Hikimar kawo wannan nukta ce da nake sa muku ishara gare ta, domin gashi yanzu shi Askalani da kansa zai kwankwashi Bukhari, amma shafin mulira, wanda wannan duk da bai tsaya ya tauna maganar ba, amma ya nunin da yake tabbata batuna da nake kullum cewa Bukhari maganar asahul kutubi tatsuniya ce. Don me yake faɗa bayan ya kawo wannan? Ya ce wa haza min nawadir ma waqa fil Bukhari. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nawadir, abubuwan da suke nawadir, wato tsinta-tsinta da suka faru. Nan ba su da yawa amma sun faffaru a cikin Bukhari. An yi kharija shine ne yukharrijal haditha tamman bi isnadin wahidin bi lafzain, hadisi guda ɗaya, lafazi daban-daban, isnadi ɗaya kuma hadisin ɗaya ne gun malaman ɗaya aka karɓa tun daga farko har ƙarshe, shine ya maimaitu amma lafazin kuma ya bambanta. Shine abin da nake ta faɗa muku, ban samu mai yin wannan irinsa. Yau ga Ibn Hajar na ɗan ƙyastam ashana a duhu, yana ɗan kirata min nawadir ya faru kaɗan, wani kaɗan rututu ta faru. Amma da alhamdulillah yau ga Ibn Hajar na faɗatta yadda na faɗa, ko nake faɗa wasu ke ganin shishigi ne, waye ni, me na sani, ina na isa a ciki. To ga Ibn Hajar yana ƙwanƙwasar Bukhari ta isnadi ɗaya ne, kuma lafaz hadisin nan guda ɗaya ne amma lafazi mabambanta. To magana ta tazo in kawo wancan hadisin ce gashi sun karɓa shi da wani gu ɗaya, Isnadi ɗaya amma nasa an samu kwaskwarima, in ce daga shi ne. An yi haka da Ahmad ɗan Hambali na faɗa, na ce daga shi ne. Sun yi haka da Darimi na ce daga shi ne. An yi haka rayuwa bayan mutuwa a gurare da yawa. Yau ga Askalani yana faɗa ba ma tsakaninsa da wani malami ba, shi a kankin kansa da isnadi ɗaya kuma ka lafazi daban-daban, kuma aka shi ne a sakul kutubi. Mutanen nan ya kamata su ji tsoron Allah. To faƙala Asqalani hadha min nawadir ma hasala. Sun mustamara qailan, ya ci gaba da cewa juz'i na 10 shafi 267, fa ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi unasin min ashabihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tafi gun wannan rijiya ta Zarwan cikin jama'a ta sahabbansa. Ibn Hajar ya ce wa ka fi hadisi Ibn Abbas inda Ibn Sa'ad. Kuna ji fa, ya afku cikin hadisin Ibn Abbas gun Ibn Sa'ad, zai sharhanci mai riwayar Bukhari daga uwar muminai da riwayar Ibn Sa'ad daga Ibn Abbas da isnadin da bai isa ya kawo magana isnadin ba dan ya san kuncinsa, tare da za ta yi karo da ta cikin Bukhari, amma na son ya haɗa su a haka don a gina mutane kan sarrai. Sai ya ce Ibn Abbas ya faɗa a gun Ibn Sa'ad, fa ba'asa ila Aliyin wa Ammarin fa amarahuma an yatiyal bi'ra. Sai Annabi alaihi salatu wassalamu ya aika wa Ali da Ammar, ya umarce su su je gun wannan rijiya. Wannan riwa ta saba da ta uwar mu'mine ko ba ta saba ba? Uwar mu'mine ta tabbata mana Annabi ya tashi da kansa yaje, har ya dana ce mata ga kalar ruwan, ga irin bishiyar da take gun, ga ƴaƴan bishiyar yadda suke, gashi na ciro da shi a wata, na ciro abun a wata riwayar ka ciro ce a ban ciro ba. Dan yanzu a ce Ibn Abbas ya ce Ibn Sa'ad ya ruwaito daga Ibn Abbas ya ce a'a aika Aliyai da Ammaru suka je. To a da yadda riwayar Bukhari ta nuna a ɗakinta ta ce ta huwa za ta yi au za ta lailatin indi. Me yasa Bukhari a can an ce za ta yi za ta lailatin, ya kawo da shakku a wannan lafazin, ya cire shakku ya ce za ta yaumin, a wancan ya ce za ta yaumin za ta laila. Sirrin a fili yake ga wanda ya la'akari. Jazakallahu khairan. An ji da kyau? Shine wannan hanyoyin da ya san an ruwaito duk da ba su inganta ba a gunsa, amma ya bar kafa ga irinsu Ibn Hajar su zo su yi wannan abin da suka yi. Shine akwai wasu hanyoyin da ba su inganta ba sharɗinsa, cewa ya tura wa Ali da Ammar su je su tono, su je su ciro tsafi. To wata ruwa ta ce za ta yau za ta laila, ku kula da kyau, ko da daddare ne ko da rana. To in aka bar shi da daddare, wanda haka waƙi yake nuna a tsarin ƙaryar, tunda ce huwa indi yana guna, da rana ya annabi zai je zauna gun ta tare cikin gurinta, yana gurin nau'i yadda nauyin Allah. In kuma a gidan yake wa zai zama tare da ita ita kadai ba, sai lokacin bacci shine galiban da mai gida yake kadaita da iyalinsa. To suka raba da daddare ko da rana. Buhari a ruwa ta gaba sai cire da daddare ko da rana, sai ce da rana. Saboda me? In ya zama da daddare zai hana wannan riwayar samun gun shiga. An yi abin nan cikin dare, Ammaru yana inda yake, imami yana inda yake, suna tare da Nana Aisha, ita kuma bata yi magana an tura ta kiran wani ba, kuma bi dabi an san annabi zai aika ta ta kira namiji ba. Hankali zai istigrabin, to ta ya aka nemo su daga shi sai ita, ita ce ta je? In shi ya je ci aka aika waye, aka kira masa su, ya tura su, to ita ya tura ta je gurinsu? Wannan zai zama saɓanin tarbiyyarsa, cikin dare ya aike ta gun wasu. Ko da kai da ni ba za mu yaka ba, aike matanmu cikin dare gun wasu a jinabiyai. To shi ne sai suka ga su raba biyu, da aka matsa gaba ya kore rabawa biyu, ya mace da rana.
To amma ita siyakin ta nuna a ranar ta ne suna kaɗaice da shi, daga shi sai ita. Wannan yake nuna me? Da daddare. Kalmar da daddare ce ainihin kalmar ta. Suka sa da rana don raba hankali, a ƙarshe kuma aka kore da daddaren ma ya koma da rana a wannan riwayar da Ibn Hajar ke ƙwanƙwasar Bukhari cewa gashi ya kawo ta a sama da shakku, gashi ya kawo ta ƙasa babu shakku. Na ce ai a haliba alaban laka shaɗar wuyema ka faye ban ma don ka kawo wannan tatsuniyar da Ibn Sa'ad ya ruwaito cewa an kira Ali da Ammar. To inda daddare ne za a ce ta yaya? Sai mai da shi da rana don a tsaya shi kenan da rana, watakil da ba ma shi kaɗai ba ne, shi da ita da sauran iyali da sauran hadiman gida, an tashi wani je wanda wannan zai shiga da rana, saɓanin an ce da daddare. To amma ta ce huwa indi fa da asumma da asumma da a, kuma ta nuna a lokaci ne mai tsayi, har ma yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, yayi ta al'adar da rana. Irin wannan ayyukan ma sun fi buƙatar a yi musharaka, musamman zai kaɗaita cikin addu'a ana ta amini. Ina fata an fahimci wannan. To sai aka ce ya tura aka kila Ali da Ammar. Har yau akwai wani magudin a cikin wannan siyakin Ali da Ammar. Suna son su ce ta ɓoye sunan ne saboda Ali, ba ta faɗar Ali, shi yasa ba ta faɗuwa aka kira ba, wannan suke shubar suke son su kawo. Sai aka ce Ali da Ammar dan a ce to ga dalilin da yasa ba ta faɗi. Eh, sai ta ce ya tafi da kansa, ai ba ta faɗar Ali. Sai mu ce to ai asiga faɗan nata ba ta faɗa da haka ba, kun manci cewa tana faɗar wanda yake ba Alim ba, shi kuma ta ce wani mutum. A duk inda aka roto haka suke cewa ta ce da Abbas da wani mutum, da sai ta ce da Ammar da wani mutum, kaga sai su sa wannan shubhar. Sai suka ce Ali da Ammar, ko suka ce sai ta ce ya tafi da kansa, afwan, ba haka take ba. Sai ta kan koye sunan Ali ta faɗi ɗayan da suke tare. Allah ya sauka. Wanda wani mursali Umar ibn al-Hakam, har yau gon Ibn Sa'ad daga mursalin Ibn Hakam, fada'a Jubair ibn Yasin az-Zuraqi, sai ya kira Jubair ibn Iyas. Wa mimman shahida Badran, Jubair ya halarci Badar. Fadallu ala mawdi'i, ya gaya masa gun fi bir Zarwan ko zi Zarwan ko bir Arwan, kamar da ya kakkawo talijin hanyoyin, ko Zarwan, akwai zi Zarwan, akwai Arwan, biru Arwan. Fastakhrajahu, sai Jubair ibn Iyas ya je ya ciro wannan tsafi. To kun ji kuma wata magana, Ali ne da Ammaru suka aka tura. A wata riwaya daga mursalin Ibn al-Hakam Umar, Jubair ibn Iyas az-Zuraqi shi annabi ya kira, ya kwatanta masa, ya tafi ya ji ya ciro shi. Kuna ji dai. Kala ya ce Ibn Sa'ad ya ce yuqalu allazi istakhrajahu, har yau dai wata riwaya tana cewa a'a, wanda ya je ya ciro tsafin nan Qais ibn Muhsin az-Zuraqi ne, ba Jubair ibn Iyas az-Zuraqi ba, Qais ibn Muhsin ne. To ga bai faɗin ƙirji, shi kuma ya ce wayo jima'u ka iya hada su da annawa ana Jubairan ala zalika, ya tayi Qais ibn Muhsin taimakon Jubair ibn Iyas yayi, wa basharahu bi nafsihi, kuma yayi da kansa, fa nusiba ilaizi, aka nasabta shi gare shi. Kowanne suna nuna cewa kiransa yayyace jika, daga farko zuwa gamawa ya je ya ciro ya kawo. Ya kamata su koya mana gaskiya a magana. Bai kamata a ce an aike ka, ka haɗu kai da wani kunyi, an je an ciro an kawo gun haka ta a ce kai kaɗai ne ba, a wata riwar a ce wancan shi kaɗai ne ba, a wata riwar kuma a faɗi wasu da kamar ana ɓata musulmi da koya musu yin ƙarya a magana, daga baya a zo a daidaita ta yadda ake so. Kuma mafi yawan abin da suke kira tawili, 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 in kuka bi shi a hankali duk za ku koya mutane ƙarya. Ga yadda abu ya faru sai a ce a'a ta yiwu kaza ne kaza ne, ko ga yadda mutum ya ba da labari a ce a'a ta yiwu kaza ka kenan ana koya ma ka iya ƙarya, dan daga baya ka ce a Ai kai ba wannan kake nufi ba, kamar yadda yake a hadisai kake nufi, yadda aka faɗa daban, yadda kake nufi daban, yadda yake a hadisai. Kun ga akwai nau'i nan bata ma'aiki da nasabta maganganu na ƙarya izuwa gare shi. A ce wane ne, sai an zo a ce a ta yi kaza kaza ne. To yanzu wannan ya halatta kenan a mu'amalar mu dinga juya zance, ko ga yadda ya faru mu faɗi wani abu, daga baya mu ce a'a ga yadda muke nufi. In jin za mu zama mafi sharrin halitta a bayan ƙasa. To haka suka cika hadisai. Kamar da zan kawo muku amsila kaɗan kan irin wannan ta'addancin da suke cewa tawili. Babu wani abu tawili illa kuce da ƙarya da ƙagi. Magana ta ce kaza, sai a ce a'a ai ana fahimtar kaza kaza. Kenan waccan ta zama rainin hankali ce, ta zama ƙarya ce, ta zama ƙage ce, ga gaskiyar amma mai faɗar ya ƙi faɗa, tare da zai iya faɗa. Shi ya fi kyau ma ya faɗa don za a fi fahimta, don watakila sanda ake tita ba a gane me yake nufi ba, sai da aka yi tawili aka gane don me tun farko bai faɗa abin yadda ya faru ba. Ya zama wannan shine wannan addini namu na addinin gaskiya, dinul haq, wal iyazu billah. Ya ci gaba da cewa wa inda Ibn Sa'd aidan, ya zo gun Ibn Sa'd har yau, annal Haris ibn Qais, Haris dan Qais, kala ya Rasulullah, ya ce ya makin Allah, la yuhawwaru al-bi'ru, ba a rufe bishiyar ba, ba a rufe abin nan ba, rijiyar ba, abin ne ta. Asqalani ya ce fayumkinu al-jam'u, yumkinu tafsiru ma ubhima bi haula'i aw ba'dhin, ma iya fassara ma ubhima can hadisin Buhari cewa ya fita shi da wasu daga sahabbai da wannan riwayoyin. To amma ya kasa ya gane su wannan riwayoyin ba ɗaya da ta ce tare da annabi waɗannan suka je. Riwayar cikin Buhari tana cewa ya je ne da kansa. To ta ya za su haɗu? Sai cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam wajjahahum awwalan, a annabi daga farko tura su ya fara yi, sun matawajjaha da fashahada bi nafsi, daga baya ya je ya gani da idansa. Sannan kuma ita mai riwaya ta ce annabi ya tashi ya je ya gani ya ciro, ko ya sa aka ciro, ya dawo ya ce min an yi kaza. Ta san tura ya aka kira wasu ya aika suka ciro, daga baya ya je. Ya halatta gare ta te wannan ƙaryar kuma a ce kulluhum udulun ko ya zama addini? Dan me ba za ta faɗi abin yadda ya faru ba? Yanzu mu da za mu yi wannan za a ce mutum makareci ne ka a kuma karɓar maganarsa. To kullum ma layan bagi littandagi, dan me ya haramta ga sauran al'umma ya halatta ga Nana Aisha? Wa ya halatta mata? Ga yadda aka ta faɗi wani abu. In dai haka aka yi yadda na ƙarshen nan ya nuna, wasu aka tura suka ciro suka gaya mai, ya koma ya je ya gani, to ku abin da ta ba ta kyauta ba. Ta ce ya ce mun an warware mu, ya tashi ya tafi ya je ya dawo, in jin an faɗi saɓanin waƙi. To sai kuma a nan a gaya mana mai matsayin wannan abin da ta ita kuma, tunda yanzu an gano ta wata hanyar yadda ta faɗa ba haka aka yi. Kun ga abin da suke cewa ta wuli ƙarairayi kawai. Haza ma la ardahu dinan walan. Saboda mu dai an annabi alqur'ani ya wanke shi kan gaskiya, harshe da tsari na tafiya kan gaskiya ko za a mutu. Ba zai yi zama irin abin da kike da shi ba kenan kuma har Allah ya bashi wannan shirya. Ya tsarkake harshensa ya ce wa ma yandiqu anil hawa, ya zama kuma ga irin wannan. Ku fa kalla 5762 uwar mu'minai ta ce fa ataha rasulullah, annabi ya ce gun rijiya fi sallallahu alaihi wa sallam fi unasin min ashabi, cikin tawagar sahabbai. Fa ja'a fa qala, ya dawo ya ce ya Aisha, ka annama aha nuqa'atul hinna, har ma yana bata labarin yadda ta kasance. Dan a'a ba haka akai ba, aiki yayi aka ji aka gani aka zo aka bashi labari, sannan ita kuma ta canja abun ba da labari. 5765 Buhari ya ce ta ce fa'atan nabiyul bi'ira hatta stakhraju, mala'ikun nan na zuwa suka masa wannan bayani, ya tashi ya tafi ya je ya ciro. Faƙala ya ce hazihi libi'irun lati urituha, wannan ita ce rijiyar da aka nuna min, ba wasu ya tura ba. 5766 fa zahaban nabiyu, tace annabi ya tafi fi unasib min asabi ila albiri, cikin sahabbansa tare suka je izuwa ga mai rijiya.
Fa nazara ilayha, ya dubi rijiya, wa alaiha nakhlun, da dabino kanta. Summa raja'a ilayya, ya dawo guna, fa qala wallahi laka anna ma ahanu qa'atul hinna'i wa laka anna nakhlaha ru'usu shayatin. Haka tace. Suka tafi tare da sahabbai. Qultu ya rasulullah afa aghrajta, nace ya rasulullah ka ciro ta, mana ka ciro tsafin, afa akhrajtahu, haka nake kikkiawan zato, amma hana sa a nan ku duba mana shamila. Afa akhrajtahu, qala la, ya ce ban ciro ba. Izuwa faɗin sa fa khashitu an usawwir ala nasi minhu sharran, ina gudun kar in khashitu kai, khashitu an usawwira, ina tsoron kan in motsa sharri cikin mutane da fito da wannan tsafi. Wa amara biha fa dufinat, ya umarni da ita aka binne. Ku kalli zance, ka fito da shi ban fito da shi ba, ita ma bishiyar a rijiyar nasa an binne ta, don fito da shi zai zama sharri ga jama'a. A can sama kuma yana cewa fa amara biha fa hurje, ya umarni aka fito da shi. 6640 fa ja annabi fa qala hadhihi albiru lati urituha, wannan ita ce bishiyar da rijiyar da aka nuna mu. Fa amara bihi, yayi umarni da wannan abin tsafi, fa ukhrija, aka fito da shi. 5766 fa akhraja hal fa akhraja, ka fito da shi? Kala la, ce a amar biya fa dufina, yayi umarni an binne ta, ya ce fito da shi sharri. Duk a Bukhari ne yake wannan. Kuna kallo? Kala Aisha tace ya Rasulullahi fa halla yalla shin to sai mai riwaya sai ce ta'ani tana sharta, fa halla dan me cikin nan wasu ta tsaya. Shi kuma mai ruwa sai gano wai tana ta'ani tana sharta da ta ce dan me, wata na nufin dan me baka yi nushira ba, shine wai warware abin a ga duk abin da ya kuntu ciki tsafin. Sai annabi ya ce me yana gudun sharri ga jama'a. To ya zami da ruwa da suke tafi zare ne gashinsa ne a jikin talge shi aka kulla sau 11, aka hada da kaza, aka soke da kaza, aka gashi yana dan me ba ka warware ba ga me yana cewa a ina gudun motsa sharri cikin mutane a mafi ingancin riwaya. Amma an cika duniya da wancan kuma tatsuniyoyi na an ciro an ga kulli an karanta kul aya ɗaya, kul a'udhu bi rabbil falaq ta kwance, min sharri ma alaq ta kwance, min sharri gasi zuwa min sharri nasi ta kwance, sha ɗaya sun warware. Ya ji shi kamar an kwance raƙumi daga da baibai. Gashi kuma Buhari yana cewa ta ce dan me ba za a fito da shi a buɗe a game bai ce sharri nake gujewa jama'a na sa aka binne shi a ciki. Ya rahma, yanzu wannan an yi ta. In ka tafi 6391 ƙala ta ce fa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa raja'a ila Aisha. Annabi ya je wa bishiya ya dawo rijiya ya dawo guna. Fa akhbaraha, ya bata labari anil bi'ri abin da yake faruwa a rijiya. Fa qultu nace fa hal akhrajtahu, dan me baka sa an fito da shi ba? Kala sai ce amma ana faqad shafani Allah, Allah ya ban lafiya, fa karitu an usir ala nasi sharra, na ji tsoron kar motsa sharri ta fuskar fito da shi. To abin da aka ce an ga kulle-kullen, an saukar da falaki da nasi, an karanta sun warware, sannan ya warware. Aka ce ya ma hana ma a fito da shi a duba don gudun sharri, ya sa an binne. Jama'a wannan kuma shi ne a Bukhari na cewa ba a fito da abun nan ba an binne, ko da a Bukhari ma ana cewa an fito da shi din, amma dai ba a ce an faɗa an buɗe ya ce a'a, sai dai an fito da shi. Maganar ƙulle-ƙulle a jikin gashi kaza kaza a sahihul kitabi babu ita, ko a sahihul kutubi babu ita. Duka kuma asanidin da suka kawo wannan maganar gashi da kulli da waye, su ma da kansu sun yadda a tsarin su tarkace ne, amma da wannan tarkacen suka hukunta duniyar musulunci shekara sama da ƙarni 12. Akan haka duk ake tafsiri. Falaki da nasu sun sauka kan wannan tsafi. In kuma ka koma cikin asahul kutubi din, abin da zaka samu falaki da nasu sun sauka ne kan Alhassan da Husaini.
Kan Alhassan da Husaini suna kyanda aka saukar da falaki da shine abin da ya inganta. Namu za mu zo gun shi yasa nace dole mu yi shimfiɗa a yi tafsirin namu zai zama one in town wata kila. Da haka ya jama'a, hadha tanaqud shasi'u qada alayhi al-Asqalani bihi ra'yi al-mutaqaddim. Wannan tufka da warwara wadda ta yi baran-baran ita ce warware ta da wancan zance nasa cewa ya iya haɗawa ta kan cewa wajjahum awwalan summa tawajjaha fa shahada bi nafsihi, tura su da farko sannan daga baya ya bi bayan su ya je, kuma a faɗe da wata ce suka tafi tare akai kaza akai kaza. Kenan ana koya mana ƙarya addinin mu ba komai bace, yadda duk gaba da magana za a iya gyara ma ita daga baya. Abinda yanzu su Asqalani suka ɗauko kenan, tunda dai Annabi alaihi salatu wasallam shine madubin Allah a cikin mu, shine abin koyi kudwa mutlaka, abin duk da yi mu. Yanzu yadda wannan labarai suke zuwa a faɗa abu taryan taryan sai an gama sai a ce a'a ba haka ta yi kaza ne ya faru akai kaza. To dan me tun asali ba a faɗe shi haka ba? Dan a koya mana alala kalli tarbiyyar faɗar gaskiya. Yanzu me suke koya mana? Ta tun daga asali ma ƙaryar akan haka aka gina addini, kawai a yi ƙarya daga baya a gyara ta. Haka tawilin su yaƙin nan za ku ga ƙari kuma. Wala ajabu min dalik, abin da yafi wannan ban mamaki, in ka koma a shafi na 559 juz'i na 10 Fathul Bari, kaga Asqalani na cewa qauluhu, faɗin Bukhari madbubun ya'ani mashuran, yana nufin abun yi wa tsafi. Sai yake cewa wa kaifa yujma'u baina qawliha fa ukhrija wa baina qawliha fi riwaya al-ukhra hal lastakhrajtahu? Qala la. Yace a iya cewa ta yaya za a haɗa tsakanin faɗinta annabi ya umarni aka fito da tsafin nan da kuma ɗayar riwayar da take cewa na ce masa me yasa baka sa an fito da shi ba, ya ce halasta kharju ka sa an fito da shi, ce a'a. Ya za a haɗa? Kun ga da na tsallake saboda ba na son kawo maganganun su kallafa mar yayi raddi karatu ya tsayi. To amma wannan tunda a fili take ba ta buƙatar tsauta, na ga gwamman fito da ita ku ji da kunnuwan ku irin usulubin ahlut tawili muhaddisai su huffazu, waɗannan huffazun da ake ta kambama. To bari ku ji da yaya ya haɗe tsakanin an fito da ita da kuma mai ci ba a fito da ita ba. Hasiluhu, ku ji wata kasada da ganganci. Hasiluhu, ina laifin maka ce ina zaton, azunnuhu, ina zaton, amma hasilu tabbacin abin da ƙarshe kuma kawo shirbici da shashanci. Tabbacin abin shine hasilu, tabbacin abin annal ikhraj al waqi'a, fitowar da aka ce an yi da tsafin, kana li asli sihiri, ainihin tsafin ake nufi an fito da shi. Wal istikhraj al manfiya, wadda riwaya take cewa kuma ba a fito da shi ba, kana li ajza'i sihiri, tana nufin sassan tsafin. Riwaya ta ce an fito da shi tana nufin asalin tsafin. Riwaya ta ce ba a fito da shi ba tana nufin sassan tsafin su ne ba a fito da su ba. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu su Rashid suka zo kan wannan, a samu mai waya, mu rufe kanmu da kanmu, mu karya kanmu da kanmu. Yana nan ku duba 559 juz'i na 10 Fathul Bari, shine Hafiz kaza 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 kaza, duk wannan ihun da ake kana saba musu a ce wuta wuta, ga irin abin da yake ciki. Wal ajabu, mafi ban mamaki, annahu akhraja min mazbalatir riwayati, ya manta daga bolar riwayoyi ya ja ɗebo wasu tatsuniyoyi, wasafahum ko wasfuhum, wasfahum kenan, akhraja min mazbalati riwayati wasfahum li hadha sihri, yadda suka wasafta tsafin ba zai karɓi wani magana tushe da sassa ba, shi ya kawo. Kuma in an koma shafi na 267, Ya mance ya tafi 559 yana cewa akwai asalin tsafin, akwai sassa. Amma ko ba 267 a ga a juz'in dai na 10 yaya wasafta tsafin a wannan tatsuniyoyin da ya kawo. Faqad waqa fi riwayati Amra, ya kawo a riwayar Amra ya ce ya afku daga riwayar Amra daga Nana Aisha, fa iza fiha mishdu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa muradati ra'sihi. Mi aka tarar shine talgeshin wanda ake cewa ƙuriya a Hausa zamani, talgeshi abin taja kai na annabi, wa min muradati ra'sihi, da gashin da ya makale a jikin talgeshen, murada kenan, da talgeshe da gashin jikin talgeshen su ne kawai aka samu wanda aka yi wasa. To me asalin, me sassa? Me asalin da aka fito da shi, me sassa? Illar zuƙa laƙi tare da bakin ciki. Amma ya za mu, muna son mu kare addininmu ne. Duk wanda zai rushe daga baya ya ma roƙa mai gafara ya rushe, amma addinin ya tabbata. Dan yanzu ba haka ba su Rashid suka taso, da ya za mu warware, da ya za mu kwaci addinin? Shine mu tabbata musu da hujja, ba da shashanci ko da rainin hankali, dan su ba za su yadda da wannan ba. Ka ce a tana nufin ya tura daga baya, ce to idan me bata faɗa ba tun farko haka? Ku addinin ku dama kan ƙarya kuka gina shi, za a iya ƙarya daga baya a gyara, to ya za ka ce mai kuma? Ina fata na ji. Ya faɗi wannan, ya ce wa fi hadisi Ibn Abbas, a ɗaya tatsuniyar da suka ce Ibn Abbas ya faɗa, min sha'ari ra'asi wa min asnani mushdi. Abinda aka tarar shine ya yi wannan tsafi ne da gashi na kan manzo da talgeshan annabi, shine dai magana. To me asalin, me sassa kuma? Wa fi mursali Umar ibn al-Hakam, a mursal na Umar dan Hakam kuma, fa amada ila mishdin wa ma mushda min ar-ra's min sha'ri fa aqada bi dhalika uqadan. Talgeshan annabi ne da gashin da yake jiki, ya kukkulla, ya kukkulla, ya busa, ya kukkulle, ya daddaure. Haka suka ce. To ina asalin, ya sassa? Subhanallah. Wala adalla ala inhirafihim an at-tariqi mimma naqala al-Asqalani. Babu abin da yake nuni bisa kaucewarsu daga hanya irin abin da Asqalani ya ciro a shafi na 366, juz'i na 10, daga Ibn al-Qayyim qawluhu. Ibn al-Qayyim ya ce, wannan magana tana ciro ta daga Ibn al-Qayyim. Ai kun san shi ko? Almajirin Ibn Taymiyyah. Matsalar kenan ai dama tun da ya yarda da irin waɗannan dole ya tsinci kansa inda suka tsinci kansu. Sai Ibn al-Qayyim yana kafa hujja da su. Qawluhu, qawl an al-Qayyim, qawluhu, faɗin Ibn al-Qayyim, banan nabiyul amra awwalan ala annahu maradun. Ibn al-Qayyim yana cewa annabi da farko ya ɗauka shi wannan ciwon nasa rashin lafiya ce ta al'ada, wa annahu an maddatin malat ila dimagi wa ghalabat ala al-batn fa ghayyarat mizajahu. Kawai ya ɗauka cewa wani sinadari ne da ya bayu zuwa ga ƙwaƙwalwa, ya rinjaye bisa ga ciki, ya canja masa yanayin jikinsa. Fara asti'mala alhijama lidhalika munasiban, sai annabi ya ga cewa idan yayi ƙaho zai gusar masa da wannan sinadari. Falamma uhiya ilaihi annahu sihrun, yayin da aka masa wahayi cewa wannan rashin lafiya ta ka tsafi ne, adala ila al-ilaj al-munasibi lahu, sai ya bar maganar ƙaho ya koma zuwa ga maganin da ya dace da tsafin. Wa istikhraju shine fito da ainihin tsafin. Qala, ya ce wa yuhtamalu anna maddata sirrin tahat ila ihda quwar ra'si hatta sara yukhayyalu ilayhi ma zukira. Ku ji fa, zai iya yiwa cewa wannan sinadarin na tsafi shine ya cimma ɗayan makarfafan kan manzo Allah, mana ɗayan makarfafan kansa, shashin kwakwalwarsa, har ya zama ya taɓu ana ganin irin wannan abubuwa da yake gani. Fa inna sihira Domin shi tsafi kad yakunu min tasirin arwahil khabisa, yakan zama tasirin kwankwamai, wa kad yakunu fi'ala tabi'a wa huwa ashaddu sihr, yakan zama kuma tasirin ɗabi'a ne wanda shine mafi tsananin tsafi, kamar da suka faɗa. Sufyan ibn Uyayna ya ce shine mafi tsananin tsafi wannan. Awwalan, da farko wannan jumla, kana al-Asqalani aw man naqala anhu, ya wajaba kan Asqalani ko malamin da Asqalani ya ciro daga gunsa shine wa Ibn al-Qayyim, an yazkura aina jaa anna an-nabiy alayhi salatu wassalamu ihtajama lidhalika sihr al-maz'um. Su kawo mana da farko gurin da aka ce annabi ya yi wa wannan tsafin ƙaho, shi bai ƙirƙiri maganarsa kabla sardi hazal hura, kafin wannan sirrin bahana, hatta taɓa mai shashin ƙwaƙwalwa, ya yi ƙaho aka bace masa tsafi ne. Ina gun da aka ce yi ƙaho? Ko a tatsuniyar ni na duba ban gani ba, amma salafawa na nan da rai da lafiya suna jina. Ibn Qayyim ya ci muku bashi, ku biya. Ni da a kissar tsafi ban jin da aka ce annabi yayi ƙaho ba a munazabar tsafi na musunna annabi ƙaho, amma a wannan ta tsafin ina bin bashi. Kun ga in ba a kawo ba kenan ya kirkiri aikin ya kuma ɗora hujja kai, kenan duk sun taru sun zama ba na yabo. Wannan ya zama musulunci tarkacen ƙarairai da kuce-kuce, kuma su ne hufazu, su ne wanda ka saba musu adin ka saba salafu salih, salaha haka take, ƙarairai su ne salaha. Sadiyan na biyu, ainihu ma min ayati wal ahadith sahiha ala sharɗi rasulillah sallallahu alaihi wasallam allati taqulu bi kauni sallallahu alaihi wasallam mahfuzan bi hibzillahi ta'ala an hadhihi al-khaba'is allati yadhkuruna. Ya kamata Ibn Hajar da abokinsa ko malaminsa ko mawaye nasa dai Ibn Qayyim su amsa mana ya za mu da ayoyin nan na Alqur'ani da suke kore wannan abu da suke tabbatarwa. Ya za mu da rundunar hadisai sahihai bisa sharadin Annabi alaihi salatu wassalam da suke korewa Annabi waɗannan miyagun abubuwa da suke tabbatar masa, ya za mu yi da su? Ko kafin fara karatu na ja kaɗan daga ciki, ya za mu yi da su? Domin duk sun kara da wannan tatsuniyoyi nasu, tun daga wannan da ake cewa mu'minai har zuwa wannan da suka yadda tatsuniyoyin su a kansu da wacce suka inganta din, duk sun kara da mi Alqur'ani, sun saba da sihahu sunani. Abu na uku, aina al-Asqalani min qawlihi al-mutaqaddim ma ma'anahu, ina magana su ta wuce gaba a baya da muka karanta jiya, cewa dalili ya tabbata, kama dalili ala intifa'i kulli ma yu'athiru silban ala tabligh, qawluhu al-mutaqaddim alladhi ma'anahu huwa hadhihi hiya ma'anahu. Cewa dalili ya tabbatar da duk kore duk wani abu da zai iya cutar da annabi iya da aiki. To inda ya Ibn al-Qayyim na maganar an ba wa annabi infiali dabi'i ko infiali na khaba'isul arwahi ya taba kwakwalwar annabi, wacce magana ka ta zo ko bata zo? Tun daga shi na maganar dimag, ciwon nan ƙwaƙwalwa ya taba, karatu ya fito ko bai fito? To kwa tsaya kuna kwane-kwane, ku fito ku yi magana sosai. Ya za a yi ƙwaƙwalwa ta taɓu saƙo bai taɓu ba? Wannan ba daga ƙwaƙwalwa ake fito da shi ba. Saboda haka mutanen nan fa da lamarinsu da tsoro, anya addinin da gaske suke yin sa kuwa? To akwai kam. Sun makal Asqalani ya ce wa taqaddama fi kitabil jizya annan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yaqtulu. Ya gabata a kitabul jizya ce annabi alaihi salam bai kashe Labid ba. Wani kila anil Waqidi ce an ciro daga Waqidi anna zalika asahhu min riwayati man qala innahu qatalahu. Waqidi ya ce bai kashe shi ba, ita tafi inganci daga cewa ya kashe shi. Yau ga Waqidi har yau a matsayin hujja. Ila akhir ma qala naqalan al-Qurtubi, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa yana mai cirowa daga Qurtubi. To ta ya dama za a kashe shi abin da ba a yi ba? Amma kun tabbata da an ya waje ba a kashe shi dan dalilai da yawa. Daga ciki shi ya nemi rayuwar annabi, da haka rayuwarsa ta halatta. Cutar da annabi dama tana halatta kashe wanda ya ranganta yi, kamar da Qur'ani ya tabbatar an yi qattalu au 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 au, ko umarni ne na Allah. Dan me ba za a kashe shi ba? Ga wannan nuna ƙarya ne ma ba a yi ba.
Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. Ba Allah ya faɗa ba a kashe kaza kuma a bar shi. Kun ga daga nan da magana ƙarya ce ba a yi ba. Inda an yi dole a kashe shi. Na biyu kuma ya wajaba a kashe shi don kar ya ci gaba da yi. Na uku ya wajaba a kashe shi don ya zama aya ga wasu su san munin yin haka. Rashin kashe shi zai zama kuma akasin waɗancan abubuwan, halatta cutar manzo Allah, barin sai ci gaba da cutar jama'a, ba wasu damar ci gaba. Me maslaha a barinsa? Babu. Kenan cewa su ba a kashe ba ta tabbata ba a yi ba, ƙarya ne. Sun makala tarakan nabiyu, sannan ga wata muhimmiya, tarakan nabiyu qatlahu, annabi ya bar shi bai kashe shi ba, khashyata an yusira qatlahu fitnatan, dan kar kashe shi ya motsa fitina. Awli Allah, to wata fitina kuma Allah ya ce a kashe ka kyali, Allah ya umarni sauran duk aka dinga kashewa, me yasa ba a fitina ba? An kashe wanda suka fi shi ma. Awli Allah, ta inda za ku gane dai ta tatsuniya. To amma ba ma wannan ce ta na ɗauko zancen ba, ga maganar gaba. Awli Allah yanfiran nasu an dukhuli fil islam, ko dan gudun kar mutane su ki shiga musulunci, sai a ki zartar da umarnin Allah. Wato tarkace ake so a tara, tunda wanda ba za su shiga musulunci ba sai an saba Allah, mai amfani shiga su. An yi qattalu aw yusallabu aw zuwa ƙarshe umarnin waye? Sai aka ce sai an ƙi za su shigo. Annabi zai wannan ya yardar da mutane da saba wa malici. La yahillu lahu an yaqluba ridal makhluqina bi sukhtil khaliq. Balantana annabi. Sai jumlarsa muhimmiya shine wa huwa min jinsi ma rawahu an-nabiyyu ko ma ra'ahu an-nabiyyu alayhi salatu wassalamu mimman iqatil munafiqina. Wannan in kashe shin yana daga nau'in irin abin da annabi ya kula da shi wajen ƙyale munafikai, bai kashe munafikai, haisu qala inda ya ce la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, dan kar mutane su dinga yadawa cewa Muhammadu na kashe sahabbansa. Karatu ya fito sahabi ne yanzu ko bai fito ba? Aha, da an gama kauce-kaucen gashi a ƙarshe dai tsayar ta fito. Daga jinshin ƙyale shi ne cikin irin sahabban da suka cancanta a kashe, da aka ƙyale don gudun surutun mutane. Ashe a sahabban akwai wanda mahukuncin su kisa ne, ƙyale su akai. To ina ƙaryar da aka ɗora mutane miskinai akai? Duk adalai ne wanda bai yadda da su duba ilan nari wala khalidan fiha wa bisal masir. Gashi da bakin Zainab, a cikin su akwai wanda hukuncin su ma kisa ne, ƙyale su akai. Karamin abu zai halatta kisa. To yanzu mutumin da mutanen da yana halatta a cikin su haikewa laifin da zai halatta kashe su, a ce duk adalai ne, an wa addini adalci. Kenan laifi a wata al'ummar laifi ne a wata al'ummar ibadar Allah. To wallahi ba gaskiya ba ne. Akwai adalai, na'am, akwai da yawa, akwai kuma waɗanda suke akasin haka, su ma da yawa. Kuma Allah ya raba, annabi ya raba, mu ma muna rabawa. Ba mu hana mai haɗawa ya ce duka ya ƙaryata Allah. Ayoyi sama da 300 na kawo su abun nan, ba malamin da ya tari kaf a ƙasa ce babu su, har cewa an ce ban da hadda, amma ba da tan ba su iya kawo aya ɗaya ko rabin aya a muƙabilin 300 da wani abu da ni da ban hadda ba na fito da su daga Ƙur'ani da suke 400, 460 bulaliya. To rabin aya yau ba wanda ya fito da ita da take tabbatar da wannan tatsuniyar. Gashi aya na ka kusan 500, ana 460 ko nan da uku da 60 da uku tashi hankali. Jazakumullahu khairan. To ita gaskiya ɗaya ce. A gurguje jama'a, lokaci ya yi dai na zuwa a makare, amma mintunan da suka ragu biyar ga watan tambihi muhimmi. Na ga jila ne yana ta zagayen gan shi, shi kawo mun takardar, yana ga lokacin tashi yayi, watakil su yana so ya ji amsarta. Wani malami daga masu sauraro a jihar Yola ya saurari karatu na kan tafiyar Isra'i, ya turo musu tambaya su kawo mun cewa Lallai ya ji bayanan nan, duk da sun zama baki ya bi kuma, amma dai ya gamsu da su, sai dai ya zai da ayoyin wannan najmi idza hawi suna nuna an yi imiraji. Ya za a yi da wannan najmi idza hawi? Na ce to a gurguje gashi, ba a buƙatar tsawaitawa. Da farko suratul najmi zuwa ƙarshe maudu'inta daban, mi'raji maudu'insa daban, ba abin da ya haɗa su, la a kusa la a nesa. Wan najmi za hawi tana magana gana wadda Allah ya yi da annabi a sama, amma ba tana magana tafiyar annabi sama. Ma'anar mi'raji min al-uruji hawa sama shine maganar da na tauna. Ai ban tattauna kwata-kwata ma kan maganar gana, amma karatun ta faɗo na kawo ta. Eh, tun ba da na fita da lifa na ce wannan an yi, amma mi'raji muke tattauna. A koma za a ji. Eh, to ba mamaki. Sannan Isra'i daga Makka ne zuwa Baitul Maqdis, shi Alqur'ani ya faɗa. Kuma sura daban-daban ce, dan mutane da ta suke ma kamar Isra'il nan a cikin wannan najmi za hawai ta zo, saboda da ake haɗe su gun karatun. Wannan najmi daban, subhanallahi asri daban. Isra'i Makka zuwa Qudus shikenan, Allah bai ƙara ɗora wani abu kai ba. Buhari shi kuma bai faɗi Makka zuwa Qudus ba, duk daga bakararsa zuwa Nasi, kuma zuwa yau ustazai ba wanda ya ce ya gano gun. Shi ya faɗi daga Makka zuwa sama ne, shi kuma Qur'ani ya ce daga Makka zuwa Qudus. Shine inkari na na biyu, cewa a sauhul kutubi Qur'ani. Da haka duk littafin da ya saba da Qur'ani wajen a jefar da shi, ko Bukhari ne ya kuwa saba, da haka mun jefar. Daga Makka zuwa Qudus Allah ya ce, Buhari ya ce daga Makka zuwa sama. Ba zan iya bin Qur'ani ba, Qur'ani in bi Bukhari ba, sai dai idan an zo da wani abu da zai daidaita tsakani. Shine abin da har yau ba a zo min da shi ba, kuma ina jira. Ni ban gani ba, kuma na yi cigiya malamai ba su kawo min ba har yanzu. Don haka ina nan kan aƙidata, batun Buhari daga Makka zuwa sama tatsuniya ce, domin Ƙur'ani cewa daga Makka zuwa Ƙudus. Ina kuma jira ƙofar karɓar gyara buɗe. Kun ji na ɗaya? Na biyu, ai karatun na guji shiga ciki ne, da ma shi ba zai ma tambayar ba. Ita ka ɗauko najma, akwai ayar da ta karo da wannan hadisin irin wannan najmi. Mu zo zuwa inda maganar da yake wannan najmi, Allah ya ce idza hawi ma dhalla sahibukum wa ma gawi wa ma yantiqu anil hawi in huwa illa wahyun yuhi allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawi wa huwa bil fuqil a'li thumma dana fatadalli fa kana qaba qausaini awadni fa auhi ila abdihi ma auhi. Ita ce wannan da ake magana imiraji, wannan ayi suke ji sai su ɗauka Allah na magana hawa sama a tafi aje, a yana magana munajati. Ba na son in ja da nisa, a tuba Kitabul Manaqibi, babu kana nabi sallallahu tanamu ainuhu wala yanamu qalbuhu, cikin Bukhari. Kwa ga ba inda ba abin da baran-baran da hadisin da nake inkari irin wannan sura. Yace حدثنا إسماعيل قال حدثني أهي عن سليمان عن شريك بن عبد الله ابن أبي نمر سمعت أنس بن مالك يحدثنا الليلة أسري بالنبي عليه الصلاة والسلام من المسجد، من مسجد الكعبة، من مسجد جاء ثلاثة نفر قبل أن يوحى إليه. كافن أيوة النبي وحي أكيمي wannan miraji na Buhari. Amma to shi kuma a cikin wannan sura da muka karanta yanzu sai Allah ya ce fa auha ila abdihi, fa auhi ila abdihi ma auhi, yayi mai irin wahayin da yayi mai na wahayi. Shi kuma Buhari yana cewa ba a fara wahayi ba ma aka yi ta. To akwai abin da yake tabbata tatsuniyar wannan ma irin suratul najmi tana cewa an yi masa wahayi har a tafiyar wanda wahayin ma aka yi bayaninsa. Shi kuma Buhari yana cewa kafin fara wahayi aka yi. To idan gaske ne ta tabbata kan fara wahayi aka yi mi'raji, kenan wahayi a sama aka fara ba a kogon Hira ba. Dai zama a sama aka fara wahayi ba kogon Hira ba. In ko a kogon Hira aka fara, kenan an yi mi'raji bayan wahayi ne ba kafin wahayi. Sabanin shi kuma abin da ya faɗa 5570, ya maimaita 6715. Kitabut Tauhidi, babu qauli wa kallama Allah Musa taklima. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثني سليمان عن شريك بن عبد الله أنه قال سمعت أنس بن مالك يقول Anas dan Malik ya ce lailata usriya bi Rasulillah, daren da aka Isra'i da Annabi min masjidil Ka'aba, daga Ka'aba, annahu ja'u salasatu nafar, mutum uku sun zo qabla an yuha ilaihi, kafin ai mai wahayi. Me ya hada wannan hadisi da suratul Najm take cewa fa auhi ila abdihi ma auhi? A wannan munajatu an mai wahayin da ba taɓa irinsa, don duk sauran wahayin ana faɗa ban da wannan. Ka kumanta ya ce kafin wahayi, kafin wahayi ba takalifi, babu takalifi. Amma ba ga can kuma na cewa an je Baitul Maqdis yayi raka'a biyu. To ta me wannan raka'a biyu ne? Kafin takalifi ana sallah. Yayi raka'a biyu ba wahayi, zai sanya zai raka'a biyu. Yayi raka'a biyu ba wahayi, zai yi karatun sallah. Kun ga duk karo ne a ciki. Da haka gurguje jama'a, a gudun tafasilu ya samu naki kawo maganganun Askalani a kan maganan nan. Ya yi ban kaura ba ta wasa wallahi, sai dai maroƙi Allah ya afuwa. Na guji shiga cikin mas'uliyar hadisin wannan na Isra'i na Mi'raji saboda irin abubuwan da yi. Na ga ɗan misali inda ma ata ila ba'd tanaqudatil kainat fil hadith al wahid, da ya zo gurin tufka da wurin ta zo cikin hadisi ɗaya, misali hadisin Miraji daga Makka zuwa sama, sai ya ce shi Askalani fa fi hadha siyaqi hazfu ko hazfun, a cikin wannan siyaqi na Buhari lallai akwai wani abu da aka goge, taqdiru abin da ake kaddara a gun, summa arkabahu al-buraqa ila al-baitil muqaddas. Shi ba Buhari ce kama fa akhadha bi fa araja bi ila sama, sai ce fa arkabahu al-buraqa ila al-baitil muqaddas thumma ata bil isra'i kama fi hadisi Malik ibn Sa'sa'a. Haka Buhari, haka Ibn Hajar ce. Buhari ce an kama wannan an yi sama da ni, ya ce a akwai wani abu da aka shafi sai a kaddara, shine da ya kama hannuna sai ya dora na a taguwa a buraka, sai ya yi Baitul Muqaddas da ni, sai aka daga nan sai ya daga muka tafi Miraji. Haka za a kaddara. Gu bakwai Buhari yana faɗa an kama hannuna an sama da ni a gu uku, gu huɗu an zo da dabba ta yi sama da ni, ya ce a akwai abu da za a kaddara. Wato mu wannan addini ya zama rubabban addini, an gine shi kan tatsuniya, kowace ƙarya a yi ta daga baya sai a kaddara a gyara. Shi a nan sunan ya kasa, a can ya faɗi ga yadda aka, a nan kuma ya zo ta faɗa yana datsewa, sai dai mu mu kaddara. To mun muka buɗe wannan ƙofar, duk wata ƙarya za a iya kaddara mata ta zama gaskiya. An rushe gaba ɗaya rayuwar ɗan adam ma zamantakewa an rushe ta. Ko me kai da ƙarshe za a iya kaddara a yi, in daidai ne a mai da shi ba daidai ba, in ba daidai ba ne a mai da shi daidai. Ka ce Allah ɗaya ne, a ce za a yi ƙaddarawa kana nufin Allah ɗaya ne a da, a yanzu ba ɗaya ba ne. Ko ka ce Allah ba ɗaya ba ne, a ce kana ƙaddara Allah ba ɗaya ba ne a gun mushrikai. Allah ƙarya ne, a ce a ƙaddara Allah ƙarya ne a gun wanda ba su imani ba. Ya ilahi, ba mu rushe gaba ɗan rayuwa ba. To kun ga wannan na batta saboda daraddin ta zan masa, za mu shiga majalisai. Ba dan mai tambaya ba ma na wuce ta ban kawo, dan ina gudun kawo ta ya waje ba a raddin. Wai shin kaddara nan, kaddara wannan annabi ya koya haka, annabi ya ba da wannan damar? Mu koma ku gani fa iza wa fis sama'i duna binarain, inda na gaya muku narainin nan kogi guda biyu a sama duniya sama ta ɗaya, narain kuma suna sama ta bakwai. Yace zahiru haza yukhalifu hadisa Malik ibn Sa'sa'a fa iza fi ba'da zikr Sidratul Muntaha fa iza fi asliha arba'atu anhari. Sai ce yujma'u bi anna aslan nabiya min tati Sidratul Muntaha, a hada su wannan tsakanin wancan da wannan, asalin bubbugar daga Sidratul Muntaha ne, wa maqarruha fi sama wa maqarruhuma, in sun kwararo su zo su sauka a nan. Ya hayyu. Amma fa sai da ya datse kalmar unsuruhuma, ta tushen su daga nan gindin inda Adamu yake, kuma ku ana nufin kwararwa suka ce tushen su ana. Ku duba wannan. Kuma sai ga wata riwar a gundai a Buhari tana cewa kuma ga alkausara duk a sama ta ɗaya.
Sai ce eh yumkinu, ba lai ya ce za a iya hada. Yumkinu an yakuna fi hadha al-mawdi'i shay'un mazu, wani abu ne aka shafe, wani abu aka shafe. To me takadirin? Taqdiruhu ya ce da za mu kaddara summa madhabihi fis sama'id dunya ila sabi'ati fa idza huwa binaharin. Daga sama ta ɗayan nan sai ya timma zuwa ta bakwai, sai suka ga kogin Alkausara. Irin wannan, irin wannan, irin wannan ita na gani na yi haka da jan biyu. Wanda suka ga za su iya bi su bi, ni ba zan iya addini haka. Yawwa, in dai wannan su ne salafus salihu, to ba mu da salafus salihu. A dai wannan in sun zama salafu a wanda suka zama, amma dai a waɗannan tatsuniyoyin ya kamata mu nemo su salafu ɗin. Allahumma salli ala abdika wa nabiyyika rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali ada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi bi hurmatil Fatiha. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan muka saurara tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, kuma ambassador of peace, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 62 a cikin jerin waɗannan karatuttuka masu albarka. Kamar kullum, Auliya Allahi Recording Center ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan lambar wayata a kan hanyar Telegram, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano, domin samun waɗannan karatuttuka. An da gabatar da wannan zama ranar Lahadi 12 ga watan 5 2019 miladiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.